Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Zauren 'Yan Jaridu. Kamar da kuka sani, shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne wanda Standard Voice Television take kawo muku, inda muke tattaunawa akan matsaloli ko abubuwan da suka shafi al'umma. A wannan makon, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tattauna ne akan matsalar man fetur. Ban masu kallo da yawa, mutane da yawa suna cikin tsanani na rashin man fetur. Ba a san ko rashin man ne ba, ko kuma ko ƙarancin shi ne, ko ba mu dai san ko me ke faruwa ba akan wannan matsala. Shi yasa muka gayyato masu ruwa da tsaki akan abin da wannan matsala da za mu tattauna, wanda za su fayyace mana zare da abawa akan wannan matsala. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da ciyaman na NURTW, wato Alhaji Hamisu Kasuwar Daji. Muna kuma tare da Alhaji Yahaya Surajo Kamba, ciyaman na IPMAN. Muna kuma tare da Barista Abdulrashid Haruna, sakatare na 'yan Task Force, duk a wannan jiha tamu ta Zamfara. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin namu zai fara gadan-gadan. Bari in fara da ciyaman na IPMAN. Ciyaman, kaji cikin matashiyar shiri na, kaji abin da na ce za mu tattauna a kai, matsalar man fetur, wanda ku ne masu ruwa dai da tsaki akan wannan abin da ya shafi man fetur. Me za ka ce, ya kake ganin wannan matsala?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai komai mai kowa, da ya nuna mana wannan lokacin ya kuma sada mu da wannan huskoki masu albarka. Kamar yadda kika yi bayani, hakikanin gaskiya akwai dan sama da ƙasa na wajen harkar mai. Akwai ainihin supply ɗin yana shigowa, amma bai kai 100% ba kamar yadda aka saba ganin shi. Supply ɗinmu, yadda muke auna shi, muna ganin akalla muna ranging between 70 to 80, wanda shike shi ko harka ta mai kowane lokaci ya fi son ya dinga shigowa ainihin mizani ciki, ma'ana ya zan ana samun kowane lokaci ya zan kashi 100 nashi yana shigowa. To ta nan ne mutane ke tabbatar da cewa babu matsalar shi. Amma da zarar aka samu giɓin shigowar shi, to mutane za su ɗan fahimci cewa akwai alamu na matsalar su. Alhamdulillahi, waɗanga jihohin namu guda uku waɗanda suke haɗa Sokoto, Kebbi, Zamfara, akwai ɗan shortage in, ba a cewa babu shi, don ba a ganin shi kamar yadda aka saba ganin shi, amma suna da sauƙi sosai bisa ga wasu jihohi namu. A wasu jihohi da muke ganin irin yadda suke ɗan fama da matsalar shi. Sannan wannan matsala matsala ce wadda take ta ta'allaka bisa ga wasu abubuwa da dama waɗanda yake su suka sa wannan abun ɗin ya ɗan shigo. Kamar yadda kuka sani, shi haraka na sana'a wagga ta mai haraka ce wadda take mu kasuwanci ne muke, amma muna biye da gwamnati. Gwamnati ce ita ce ke ba mu duk ƙa'idodin da muke bi na wannan hulɗa ɗin. To da zarar aka zan aka samu wani ɗan tsaiko ko wata 'yan miskila ta shigo bisa ga harkar operation ɗinmu, to yana causing ɗin waɗanga abubuwan. Kamar misali, a dukkan mai wannan hulɗa ta mai, ƙashin bayan shi shine biyan kuɗin dako, wanda wannan ma'aikatar ta midstream da downstream take gudanar da biyan waɗannan kuɗaɗen. A baya muna kiranta PEF, Petroleum Equalization Fund. Yanzu an yi merging ɗinsu, sun dawo midstream and downstream. Wannan ma'aikatar ita ke da alhakin biyan duk kuɗin dakon da mutum ya yi. Duk inda ka ɗauko kaya daga Lagos, Warri ne, Calabar ne, Port Harcourt ne, a ko'ina a faɗin Najeriya nan ka kawo shi, depot ɗinka aka tabbatar da lahiyar mai kamar yadda doka ta tanada, to a ƙarshe ana biyan ka waɗannan kuɗaɗen dakon.
Waɗannan kuɗaɗen dakon su a ƙashin bayan duk wani mai yin wannan huɗɗat, saboda su ne kake juyawa ka je ka sayo ruwan mai ɗin da su. A doka, kamar yadda doka ta tanada, aƙallan idan ka kawo kayanka aka tabbatar da lafiyansu, to kada ka wuce sati guda ba a biya ka kuɗin dakon nan naka ba. To sai muka samu kanmu sai da muka shiga aƙallan ɗai ɗai ɗai, sai da muka yi wata 9 Muna biyan bashi, ba a biya kuɗin dako ba.
ba a biya ba.
To duk mutumin da ka huɗɗa yau aka ce an yi wata 9 ba a biya ka ba, a tsari wanda shike kuma ya kamata a biya ka ainihin cikin sati ɗaya, to kaga dole ya samu damuwa bisa ga ainihin huɗɗan nan ta zuwa a sake a so mai ɗin nan. To alhamdulillahi mun yi zama da su, kuma ita wannan huɗɗa kamar yadda kuka sani ba huɗɗa ba ce wadda in an biya ni yau na riga na gama kamar harkar kwangila, ba haka take ba. Yau ana biyan ka, kamin ma a biya ka kana can wajen ɗauko wani. So ana biyan ka bashi ne, kana bin bashi. Alhamdulillahi mun zauna da ma'aikatar zama sosai na ta yaya ne za a yi makitoci su samu kuɗaɗensu, ma'ana ainihin 'yan kasuwanmu su samu kuɗaɗensu. Akwai tsare-tsare da suka fito da shi na ta yadda za a yi su biya wa'annan kuɗaɗen. A cikin kuma tsare-tsaren nan na ga yanda za a yi su biya kuɗin nan, kamin sallah ɗin nan sun yi ɗan yi wani ƙoƙari, don kamar a ce abu ne cikin kashi 10 a baka kashi 2. To an nuna ma dai za a iya a yi, amma dai still muna da kuɗaɗe a hannunsu. Amma ga alƙawullan da muka ɗauka kamin sallan nan, mun fara ganin sun fara cika wasu alƙawulla. To wannan tsaiko na kuɗin dakon nan ba ƙaramin abu, ba ƙaramin cikas yake kawowa ba game da wannan hulɗa tamu. Don yanzu misali zan baki, akwai mutumin da shike tun shina sayan lita miliyan 2, lita miliyan 3, lita miliyan 5 na mai. Aƙallan idan muka ce lita miliyan 5, don al'umma su fahimci yawan girman motocin, idan muka ce lita miliyan 1, ko da quantity ka babban quantity ne, aƙallan sai ka samu mota 22 ciki. In ƙaramin quantity ne, kana iya samun mota 30 ciki, cikin lita miliyan 1 ɗinka. To za ki iya ganin mai sayan lita miliyan 1 ya dawo yana sayan mota ƙwara biyar. So kin ga dole an samu shortage na supply na. Za ka ga mai lita miliyan 2 ya dawo yana sayan lita 500. Me ya kawo wannan? Saboda he was tied, saboda an riƙe mai waɗannan kuɗaɗen. Don waɗannan kuɗaɗen su ne hake juya. A yanzu halin da muka samu kanmu, duk motar da za ka sallama, ko mai ƙaramin quantity ce, sai ka sallame ta aƙalla naira miliyan 1 kamin ta je ta ɗauko ma waybill guda. Idan mai babban quantity ne, sai ka sallame ta aƙalla naira miliyan 1 da dubu 200 zuwa miliyan 1 da dubu 300. Sai ki ɗauka, ƙila a ce kana iya ta'allakar ka kawo mai wanda ya kai mota 30, 40 zuwa 50. A wannan wata kaɗai naira miliyan nawa zai zan ya maƙale a hannun gwamnati? Bale a ce a yi ta tara watannin har su kai wajen watan da ya kai 7, 8 zuwa 9. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne gare mu wannan abun. Kuma wannan gaskiya na ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa ana ta ɗan samun shortage na wannan abu. Saboda gaskiyar magana, kuɗi ne a hannun makitoci babu su yadda ya kamata. Kuɗi sun zan fefa kuma suna ma'aikatar wannan midstream da downstream. Amma bisa ga tsare-tsaren da maganganun da muka yi da su, Allah in sha muna nan muna bin hanyoyi ta yaya za a yi kuɗaɗen su dawo. Kuma kamar ga alƙawalin da suka yi da na gaya miki a baya, sun ɗan fara cika wani alƙawali.
Amma dai kuna nan kuna jira.
Amma dai muna nan muna jira. Don kamar yadda na ce miki, hudda ce wadda yake yau in an biya ka, kana ma nan kan hanya zuwa kawo wani. Ba abu ba ne wanda kamar harkar kwangila a ce yau kayi ka gama an biya ka an ƙare. Wannan hudar tamu ba haka take ba.
Ana biyan ka ne kana zuwa ka kawo ni. To idan dai ana samun payment ɗin yana shigowa kamar yadda ya kamata, to Allah insha za ki ga cewa mai ya wadata, don al'umma suna da kuɗaɗe a hannunsu wanda za su je su so wannan mai ɗin. Wannan matsala ita ce an matsala mafi girma cikin abin da ya contributing ɗin
wannan ƙarancin To madalla.
wannan ƙarancin mai ɗin.
Barista, cikin bayanin chairman kaji ya faɗi dalilin, ainihin dalilin da ya sa aka samu wannan tsaikon na ƙarancin man fetur. Ya kake kallon wannan matsala?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda shi chairman na Independent Marketers ya yi bayani, tabbas kafin yanzu, lura da yanayin hulɗa ta aiki da ke tsakaninmu, tun sadda gwamnatin mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle ta kafa wannan kware-kware kwamiti na task force wanda zai lura da samowa da raba albarkatun mai a jihar Zamfara, lura da wahalhalun da aka shiga, mun yi ta yunkuri na mu zauna tare da su a tattauna akan waɗanne hanyoyi za a bi wajen magance waɗannan abubuwa.
don magance
Abubuwan da ya faɗa, duk wanda ke wannan hulɗa ko kuma wanda ke so ya san me ke faruwa ya san abin da ya faɗi haka ne. Ba wani abu ba ne wanda za a ce misali a ɓoye. Duk wanda ke neman bayani cikakke game da abin da ya faɗi, haka ne. Ni tsakani da Allah, kafin lokacin ina ganin kamar suna da laihi ko kuma ƙila a'a, akwai wasu hanyoyi da suke so su bi wajen karkatar da abubuwan. Amma da muka zauna muka nemi takamammen bayani game da yadda abubuwan nan suke, wallahi ni tausayi ma tausan su ya kama ni, saboda abin da ke faruwa, kamar yadda ya ce, mutum ne yana ƙoƙari ya ga cewa ya je, duk da suna nema su ci riba, amma wallahi taimakon al'umma da kuma al'umma da ke ransu shi yasa koyaya ne suke ta faɗi tashi wajen ganin cewa abun nan ya ci gaba. Domin da ba don haka nan ba, ko lokacin da gwamnati ta naɗa mu akan mu bi yadda ake abin nan raba man nan da kuma yadda ake sai da shi, mun sani jihohin da ba nan ba ana sai da man nan da tsadar gaske. Bayan ana samun shi da tsadar gaske kuma da wahalar samu, mutum na iya kwana 2, kwana 3 kan layi. Amma sai gashi saboda kyakkyawan tsari da kuma tausayin al'umma da ke ga kowane ɓangare, ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren su kansu, aka zo aka zauna aka yi tunanin to wace hanya za a bi wajen ganin cewa an samu man nan kuma an sauƙaƙa ma al'umma. Aka kai ƙarshe akan cewa to duk rintsi kada man nan ya wuce naira 230, wanda a halin yanzu da nake gaya miki, duk da wannan wahalhalun da ake sha, man nan yana nan tsakanin 215, 210, wasu har 190 da wani abu, 180, duk kana samun shi baya. So kin ga wannan an yi ne domin a sauƙaƙa al'amuran nan, al'umma su ji daɗi. Saboda haka mu ta ɓangaren mu, lura da irin ɗan 'yan hulɗar da muka yi da su na ɗan kwana 2, ba mu da abin da za mu yi sai dai mu gode masu, mu kuma ƙara roƙonsu akan don Allah kada su gaji, domin idan suka gajiya, to wallahi al'umma za ta shiga cikin wani yanayin da ba wanda ya san ma me zai faru. Yanzu a haka kenan suna ƙoƙarin su, suna abun nan, ga yadda abubuwan suke, to ina ga sun jaye. Ko ɗazu da safe maganar da nake mashi, na ce na lura kwanan baya abubuwan sun ɗan ja, amma dai alhamdulillah yanzu abubuwan sun dawo. Shine yake bani bayanin irin wahalhalun da ake sha wajen samo ma. Amma duk da haka manufa dai shine talaka ya ji daɗi. Kuma alhamdulillahi, lura da suna da jajirtattun shugabanni, in Allah yadda ba mu fata a ce an yi ƙasa a gwiwa wajen ganin man nan ya yanke ko wani abu, sai dai ma mu ga yiwuwar samu ne da sauransu a koda yaushe domin al'umma ta amfana. Saboda haka mu ta ɓangaren mu mun gamsu da irin yadda suke gudanar da al'amuransu na samo man nan da kuma sai da shi.
To bari in dawo wurin chairman NURTW. Ku da kuke kun fi kuna ɗaya daga cikin wanda suka fi amfana da mai saboda harkar hulɗar yau da kullum ta sufurin abin nan. Ya kake ganin wannan matsala?
To, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa. To kamar da yadda kika sani, wannan jiha tamu mai albarka, wato muna da sauƙin abubuwa da dama.
Don wani lokaci wannan matsalar mai tana da ɗan sauƙi gare mu. Sauƙin da take gare mu, sai dai wasu gidaje za mu sha mai naira 165. Wasu gidajen mai kuma za mu sha sama ga ɗan haka. Wannan suna san yadda abubuwan ka gudana. Amma dai alhamdulillah, duk da haka muna samun mai a cikin wannan jiha saboda haɗa kai da aka yi da mu da gwamnatin jihar Zamfara da kuma su shugabannin mai. Sai dai mu matsalar da ta hi damun mu ita ce wato ta spare part ko kuɗin tsadan mota ko ma tsadan man. Domin babu tabbaci ka zo ka samu wani gidan mai wanda ake sayarwa 165. Kana iya ka kwan biyu baka samu ba, kana iya kuma ka same shi. Kana iya ka je ka samu wani gida 167. So ya danganci ga hulɗoɗin kasuwancin yadda sun kasan suna kasuwancinsu. Amma mu da muke da motocin haya, har yanzu ba mu ƙara ma al'umma ko talakawa wasu kuɗin mota dogaye ba. Duk da yake a yanzu halin da ake ciki, mota Golf maimakon mu sawo ta naira miliyan 1, ko kuma da muna sayan ta naira 350,000, yanzu motar nan ta koma miliyan 2.500. Da muna ɗauka ko mu sayi da kuɗinmu ko gwamnati ta bamu ko mu ɗauki hire purchase ko mu yi menene, muna sayan bus miliyan 3 da dubu 700 da wani abu, har mota a yanzu ta kai sama da miliyan 25. Amma har yanzu muna ɗaukan mutane Gusau to Sokoto naira 2,000. Muna ɗaukan mutane daga Gusau zuwa Kaduna naira 2,000. Ba wani dogon ƙari, duk da kowa ya sani taya ta 3,000 yau ta koma 15,000. Mai, musamman gas wanda ake ce ma AGO, kusan naira 800 da wani abu muke sayan lita. Don haka ya kamata mutane su sani cewa a wannan ƙungiya tamu muna cikin wani mawuyacin hali, amma duk da shi mukan zauna saboda gudunmuwar da muke samu ga gwamnatin jiha da kuma su 'yan kasuwan mai, mu sassauta ma al'umma. Kuma game da wannan sha'anin mai, alhamdulillahi, jihar Zamfara muna da sauƙi, saboda mukan yi lodi mu je Abuja mu kasa samu man dawowa, mukan je Kaduna mu isko layi. Amma dai duk yadda abu ya tuce muka dawo jihar mu, to alhamdulillahi ba za mu rasa man nan ba.
Ko da da tsada dai ana samu.
Insha Allah, insha Allah. Don haka za mu ɗauka mu dawo gida kuma mu loda mu koma. Saboda haka muna Allah godiya, kuma muna kira ga su 'yan kasuwan mai da su yi ƙoƙari su ƙara taimakawa, saboda abubuwan sun yawa, nan mai, nan taya, nan tsadan mota.
Gaskiya.
So duk da yake mu abun namu ya shahi ba mai ɗaya ba, dole mu kare dukiyoyin jama'a. Saboda haka alhamdulillah, abin da ya shahi mai, duk matsatsin da anka shiga ba mu taɓa wuce kwana guda ba mu walwale ba ko kwana 2. Illa dai halin da muke samu kanmu yanzu, to an taro mu ko'ina, ba mota ba, ba taya ba, ba mai ba, ba kuma hanya ba.
To Allah ya kawo sauƙi.
Insecurity.
Allah ya kawo sauƙi.
Haka muna roƙon Allah ya kawo muna zaman lafiya a wannan jiha da wannan ƙasa tamu.
Amin, amin.
Domin in kika duba malama, duk abun da zai samu fasinja To direba za a fara tunkara.
Sosai.
Matsawar ba a kashe direba ba, ko matsawar ba a halbi direba ba, ko matsawar ba a halbi tayar direba ba, to wannan mai ƙoƙarin tare hanya to ya samu akasi, ba zai samu wannan galabar ba. Don haka muke ƙoƙari mun hana tafiyar dare, mun hana overload, kuma muna nan biye da abubuwa don kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu.
Sosai.
So muna fata alheri ga wannan gwamnati da ta jiha da ta ƙasa. Ubangiji Allah shi kawo muna zaman lafiya.
Amin, amin. Bari in sake dawowa wurin ciyaman Ifman. A matsayinka na ciyaman na wannan ƙungiya ta masu sayar da man fetur, ina so muna masu kallon mu za su so su ji dalili me yasa wasu gidajen mai suke sayar da mai ake samun rarrabuwar farashin man fetur ɗin a wannan gidajen mai ɗin. Wasu za su sayar da 200, kamar yadda barista ya ce akwai 220, 12, 215, wasu 190. Ana dai samun rarrabuwar abin nan farashi. Me yasa, me ya kawo wannan matsala?
To, wannan matsalan matsala ce wadda yake ba nan Zamfara ɗaya take ba. Matsala ce wadda ina ganin kusan ta haɗa duk Najeriya. Saboda idan baki manta ba, da baya na gaya miki ita wannan hudda ta harkar mai hudda ce wadda yake kai adda abinka, amma gwamnati ka tsara ma kuma ta ce ga yadda za ka bi. Sannan cikinta muna da 'yan sanda. 'Yan sandan nan su ne a DPR namu. Kusan su DPR suke kula, suke baka license. Waɗanda yanzu suka dawo midstream da downstream ɗin da ke je ina magana. Suke baka license na kai wannan sana'at. Suke ainihin bibiyanka tun inda ka so man nan da zuwa shi depot a tabbatar da lafiyan shi, tare da sauran hukumomi na NNPC su zura ido har ka su je gidan mai ka sayar da shi. Sannan idan kika duba kusan duk wata hukuma a Najeriya, inda yau ga mai harkar tsaro ce, to tana sa ido ga harkar mai. Sai dai su DPR ɗin nan su a manya. To inda wagga matsala take, su depot owners waɗanda muke sayan man gare su, akwai kuɗin da gwamnati ta aje su dinga sayan muna da mai ɗin nan. Mu kuma nan mu da ke ba end users, waɗanda ke ba ainihin masu abin hawa, akwai kuɗin da gwamnati ta sa
Ta sa muku.
wanda ga yanda za mu sayar da mai ɗin nan, shine a 165. Sannan wa'annan abubuwan da mu da ka so mai ɗin nan wajen ainihin su masu depot depot da kuma mu da ka sayar da shi nan, to abin da ya kamata kowane mashi bi doka, bi ka'ida abin da gwamnati ta ci. To inda matsala take shine man nan an ce a sayan muna da shi 147 da wasu 'yan kwababba. Amma ina tabbata miki kamin sallah, don yau muna Juma'a, kamin a shiga sallah man nan muna sayan shi 168.
An ƙara, an wuce.
Abinda an ka ce a sayan ma shi 147, ka same shi 168, wani da tara, sai da ya kai kusan 170.
Daga can.
Daga can akwai inda suka ɗauko shi. To duk abin da ka so 168 ga to ammalin kawo shi. Sannan abin nan 147 an ka ce a sayan ma da wasu 'yan kwabo ba. Bayan da za a yi ka ɗauko abu ka ce ka sayar da shi 165, ba zai yiwu ba. Mu kuma kasancewa mu 'yan kasuwa, meye za mu iya yi ga wannan lalurar mun yi shine mu sanar da wayannan hukumomi. Man nan da aka ce a sayan muna shi, gashi mun samu ƙari, ƙarin ma ba na wasa ba. Su adda haƙƙin su jawo hankalin masu sayan muna da kayan nan don mi? Don a samu daidaituwar farashi.
Idan ban manta ba, lokacin da matsalar nan ta shigo, mun samu kanmu a nan da cikin Zamfara, za ka ga cewa za ka so ka shigo nan cikin state capital sai ka ga man na wuyar gaske. Amma idan ka fita wajen state capital sai ka ga cewa kana samun man, amma kuɗin shi ba 165 ba, ya ɗan haura.
Ya ɗaura, ya haura.
To bisa ga hikima da tunani na irin wagga gwamnati, ta kira mu ta zaunar da mu da duk wata hukuma wadda adda hannu cikin wannan tafiyar. Muka zauna da su, me yake matsala? To abin da ke matsala shine man nan abin da gwamnati ta ce a sayan mana da shi ba a sayan mana da shi ba. Bayan da za a yi kaso abu yana maganan 169 da 8 da 70, sannan ka zo nan ka sayar da shi 165. Shi ya sa mutane su ga cewa business ba zai yiwu ba, babu shi. Muka ɗauki matakin cewa to dole a saurara mu ga abin da Allah zai yi. Ita muka zauna da gwamnati da duk wani mai hannu da cikin wannan huɗa aka zauna. Maganar ga da muka faɗi sun tabbatar da haka take. To ta yaya za a yi a samu sauƙi ga al'umma? Ga lokacin mun kai ƙarshe da gwamnati da duk sauran hukumomi na ainihin wa'annan mai ɗin nan range ɗin shi mu sayar da shi akan 230. Kuma muka ba su tabbacin idan ya yi ƙasa inda muke sawo shi za mu rage.
Za a rage.
Wannan lokacin wasu za su iya tambayar kamar ai su AA Rano, su Ɗan Marina, akwai wasu makitoci irin su AY Shafa, irin su Salbas. To ya aka yi su suna sayar da shi akan kamar yadda gwamnati ɗin ta ci? To wannan tambaya abu ce wadda yake a buɗe take, sai dai in baka cikin wannan layin. Kamar waɗanga mutanen guda huɗu, su suna da dafa-dafa ne gare su ne, irin su ire-iren su ne muke sowa muna kawowa. Su suna iya maintaining ɗin abun saboda mi su suke da dafa ɗinsu, kuma su gwamnati ke ba mai direct zuwa gare su. Mu sai dai mu so mu kawo, mu kuma yadda muka so shi shi za mu amfani.
Shine wannan.
Shi yasa Kuma za ki ga wani gidan mai, za ki ga wani kila ɗan wani da naira 2, wani ɗan yadda kika ga makitocin mu, 'yan kasuwan mu na sayar da kayan nan, to haka suka samu ne.
Dalilin wannan.
Don dafa dafa ɗin ma za ka iya samun wata ka samu bambancin naira 2 wajen siyi, wata 3. To waɗannan 'yan bambancin da kike gani su ne suke fitowa nan wajen siye su. A wani gidan man za ka ga ya ɗan fi wani rangwame. Amma dai da izinin Allah muna nan muna bibiya waɗannan abubuwan, kuma za mu riƙe matsawar ba wani ƙari muka samu ba. To da izinin Allah za mu ba mutane shi yadda ya kamata. Idan ma muka samu ƙarin, za mu auna da hankali da tunani miye ya kamata. Kuma a ranjin da shike yanzu, kamar yadda na gaya miki, tun yana 230 har muka dawo 215, in Allah ya yarda muna tunanin abun nan zai ci gaba da yi ƙasa.
Ci gaba da ƙasa.
Don idan kika duba kamar sauran state ɗinmu, duk Najeriya yanzu babu inda za ka je in dai ba irin waɗannan gidajen mai ba na gwamnati inda za ka ce za ka samu mai 165. A Kaduna kana fitowa abinda za ka sayi shi 225 za ka sayi shi, wasu ma sai sun ƙara da shidda. Idan kika je Katsina, the same thing. Amma ina tabbata miki in kin ka shigo Sokoto, Kebbi, Zamfara, bisa ga fahimtar da a tsakaninmu da gwamnati, kuma muna yi ne mu duk abin da kika ga muna yi, muna yi ne don a taimaki al'umma. To za ki ga farashin mu ƙuƙuwa ina ganin in ya tafi sai ka kai can irin Kebbi ko Kebbi ƙasa, nan ne za ka iya samun shi kila 220. Amma duk inda za ki gane shi da 15 ne da 18, bai taɓa wuce haka. So wannan canjin price inda kike gani asali ya samu ga inda muka so shi, matsawa an ka ba mu shi kamar yadda gwamnati ta ce a ba mu shi. To da izinin Allah ba wani abin da zai sa a samu ƙarin naira guda daga yadda an ka ce a sayar da shi. Can lokacin da muna zaune kayan na shigowa, gwamnati ta ce a sayar da mai 165. Membobinmu akwai waɗanda ga wannan lokacin suna sayar da shi 163.
Sun ma wuce abin da gwamnati ɗin ta ci. So duk inda kika ga wani canji, to abu ne wanda ya samu asali daga wani wuri, amma ba cikin makitocin mu ba. Lallai wannan magana.
To madalla. Masu kallon mu, har yanzu dai kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jaridu, inda muke tattaunawa akan matsalar ƙarancin man fetur. Ba za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jaridu, inda muke tattaunawa akan matsalar ƙarancin man fetur tare da sakatare na task force da kuma ciyaman na IPMAN da kuma ciyaman na NURTW. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kun ji bayani akan dalilin da ya kawo wannan tsaiko. Shirin namu zai ci gaba. To bari in zo wurin sakatare na task force. Ku Allah ya ɗaura an ɗaura muku alhakin kula da tabbatar da cewa kowane gidan mai ya fitar da mai ya saida ma al'umma kamar yadda ya kamata. To kuma gashi ana ta raɗe-raɗe, ana zargin wasu gidajen mai da yin saɓanin haka. Me za ka ce akan wannan?
To alhamdulillah Samira, kahin in ansa wannan tambaya, ina so in tabbatar miki da matsayin gwamnatin jihar Zamfara da kuma irin yadda ta ɗauki wannan matsala ta ƙarancin man fetur. Kamar yadda kika yi bayani, ni sakatare ne na task force akan harkar tsaro wanda ya shahi har da rabe-raben albarkatun mai da sauransu. Amma saboda wahalhalun da ake shiga, gwamnatin jiha cikin hikimominta ta ga ya kamata ta ƙara ƙirƙiro wani kwamiti na task force wanda zai kula musamman kacokan akan yadda ake samun man nan da ake rarraba shi. Kuma cikin ikon Allah sai aka sa ni in jagoranci wannan kwamiti. To zaman da muka fara yi da su da kuma masu depot manager shine ya za a yi mu tabbatar da man nan da ake samu yana kaiwa ga inda ake so ya kai. Suka ce abu ne mai sauƙi, domin akwai abin da ake cewa manifest, wato jadawali na tsarin rabe-raben mai na kowace rana da suke hitarwa. Kuma alhamdulillah muka fahimci juna akan kowace rana za su ba mu wannan jadawali. Misali, idan mota kaza suka hitar zuwa gidan mai A, B, C, D, to za su ba mu wannan jadawalin da yawan litocin man nan da sun ka ba da da kuma inda za a kai shi. To alhamdulillah, idan muka samu wannan, sai mu kuma mu je mu bi gidan mai A, an ce an baka lita kaza yau. Haka ne? Eh, haka ne. To mu gani, akwai abin da ake ce ma dipping, wanda wani ƙarhe ne da suke sawa cikin rijiyarsu don a tabbatar da yawan adadin wannan man da aka ce an Haka ne ko ba haka ba?
bada.
Sannan kuma ya ake sai da shi? To alhamdulillah, tun da muka fara wannan aiki tun 11 ga watan 3 har yanzu, duk da dai da farko an dan samu 'yan matsaloli, amma alhamdulillah cikin ikon Allah da kuma su gudunmawar da su 'yan IPMAN ke badawa, mun magance waɗannan matsaloli. Gwargwado za ki ga duk wanda aka ba mai ya yi ƙoƙari ya sai da shi a inda aka ba shi dama ya sai da shi. Domin abin da ke faruwa, in ma ya kai shi wani wuri, to dakon kai shi wani wurin kuma ya rataya sama ne. Kin ga kenan maimakon a ci riba kila ma faɗuwa za a yi. To gara ma mutum ya tsaya inda an ka bashi shi ya sai da shi, tun da gwargwado an dan fahimci suna wahala, an dan ba su dama su dan ƙara gwargwadon abin da zai sa su dan samu wani abu. To alhamdulillah, gwargwado ana samun man, shi yasa kika ga kamar yadda suka ce duk tsadar shi zaki ga dai ana samu daidai gwargwado. So kuma kamar yadda ya ba da tabbaci, mu ma muna ƙara ba al'umma tabbacin cewa da yardar Allah da kuma sa idon da muke yi, da zarar aka samu wani sassauci, al'umma za ta ga wannan sassauci a gidajen mai, kuma za a tabbatar da lallai man nan ya samu, ya kuma ci gaba da samuwa kamar yadda ake iya ƙoƙari a halin yanzu.
To madalla, bari in dawo wurin ciyaman NURTW. Menene fatan ku wurin gwamnati na ganin an kawo ƙarshen wannan tsaiko na mai da ake samu?
To, masu karin magana sun ce in dambu ya yawa Bai jin mai.
bai jin mai.
Mu gaskiyar magana matsalolinmu suna da yawa, amma dai alhamdulillahi, abin da ya shafi harkar mai, Muna samun sauƙi ta ɓangaren ta, kuma muna kira ga gwamnatin jiha da kuma musamman su shugabannin mai na IPMAN, wato NNPC, duk da yake su independent ne, akwai major marketers, akwai sauran category daban-daban. To amma dai alhamdulahi, a wannan ƙungiya ta IPMAN ita ce ta masu gidajen man kansu wanda yake sun fi major marketers yawa. So muna ƙara roƙonsu tare da gwamnatin jiha da su taimaka, kuma su ƙara taimaka, sun taimaka, su ƙara kawo mana wannan mai domin mu kuma mu sha da sauƙi, mu kuma mu taimaki al'umma kamar yadda doka ta tanada.
al'umma
Duk da yake ina yi ina jawo hankalinki gada ki ga mai ya samu, ki ce kin binciko tasha an ƙara naira 20.
Masha Allah.
Har yanzu ba mu da ƙari official na tabbatar da yawan kuɗin mota, saboda ba mu da wata circular daga national headquarter ɗinmu.
kuɗin
Sai dai in aka samu akasi mai ya yawa, da yake su masu mai kwanan baya sun dunga yi muna wani abu, gobe sai su ce gwamnati ta ce naira 270 yake, gobe sai banda gobe sai su ce kuma gwamnati ta ce ta rage naira 50, ta koma 170. Duk da haka dai muka shiga tsaka-tsaka, muka yi iyaka ƙoƙarinmu, kuma muna gani ga jaridu da kuma ta bayanin gwamnati din ta kahohin watsa labarai cewa lalle yau an yi ƙarin mai ko gobe So duk da haka dai yanzu ana nan daidaito kusan wata 4 ko 5 ko 6 akan matsaya guda.
an rage.
To amma dai duk da haka roƙon da muke yi ga su masu dakon man fetur da kuma kawo shi, muna ƙara roƙonsu da su ci gaba da taimakawa don mu ma muna samu sauƙi, ko na shanai ko na sayan, duk dai hanyar da ta dace. Mu ma insha Allah mun yi alkawali za mu taimaka ma al'umma kuma tsakaninmu da Allah. Haka kuma ita ma shugaban task force, ko kuma in ce sakatare na task force kuma chairman na sub committee na wannan kulawa da kai mai da kuma sai da shi, su ma muna roƙonsu su ci gaba da taimakawa don a samar da man fetur kamar yadda ya kamata, mu ma mu ji sauƙin mu'amala da al'umma.
da mai
Na kuma godiya ga gwamnatin jihar Zamfara.
Masha Allah, masha Allah. To chairman, wani irin kira za ka yi domin ganin an shawo kan wannan matsala a gurguje?
To alhamdulillah Samira, kiran da zan yi ga al'umma da kuma ainihin membobinmu na farko shine jajircewar da suke yi na ganin cewa sun taimaka ma al'ummarsu, don sadaukar da kai ne ga sana'a tamu, haka muka ɗauke ta. To wannan sadaukarwa, su ci gaba da ainihin dagiya wajen ganin al'umma sun samu biyan bukatocinsu na yau da kullum kamar yadda ya kamata. Su kuma al'umma, kiran da muke yi gare su shine su sani duk lokacin da suka ga wani canji, ko na ainihin wajen price, ko na ainihin man yana ɗan sama da ƙasa, to su san wannan abin ba daga gare mu ba ne, akwai inda ya samu asali. Kuma duk matsalar da suka ɗan huskanta, to su sani kowane lokaci a tsaye muke mu ga cewa Allah in sha mun kawar da ita. Kuma ina ba da assurance da izinin Allah a nan zuwa wasu 'yan kwanaki kalilan, in Allah ya yarda za a ƙara ganin mai ɗin ya shigo. Saboda yanzu ne muka fito sallah, da yake kamar da muka sani duka hutun sallan mun gama shi ne, yanzu koma aiki. Don Allah ya yarda nan da wasu 'yan kwanaki kalilan za a ga ƙarin samun supply ya shigo na mai da izinin Allah.
To madalla, muna godiya. Kai ma sakatare, a gurguje, wani irin kira za ka yi domin ganin an kawo ƙarshen wannan tsaiko?
To alhamdulillahi, kamar yadda duk suka yi bayani, ba ni da wani abin da zan yi in banda in yi godiya gare su.
Domin wato abin ya cakuɗe ne da juna. Gaba ɗaya rayuwar ta koma na farko yanzu ba a iya yi dole sai da mai. Sannan in ba waɗanda Allah ya ruha mu asiri ba suna da abubuwan hawa, to dole sai an bi ta hannunsu sannan mutum zai iya zuwa wani wuri in har yana da buƙatar zuwa. To muna ƙara godiya gare su akan jajircewar da suka yi. Duk rintsi, duk da misali man nan ga yadda yake, amma suna taka rawar gani wajen ganin cewa ba a tsawwala ma al'umma ba. Su kuma al'umma ina kira gare su da su ƙara godiya ga Allah da ya sa suna da misali mutane masu tausai waɗanda kuma suke jibinta al'amuransu, musamman idan kika yi la'akari da yadda gwamnati ke kai da komo wajen ganin cewa ta bi duk hanyar da ta kamata don samun ma al'umma sauƙi. Wannan abu ne na a gode ma Allah, a kuma ƙara yi ma gwamnati addu'a da fatan alheri, musamman gwamnatin Dr. Bello Matawalle. Wallahi mutum ne wanda bai bacci ba, kullun ya dai za a yi al'umma ta ji daɗi. To kaga irin samun irin wannan abu ne wanda ya kamata a gode ma Allah kuma yi mai fata alkhairi. Saboda haka al'umma su ci gaba da addu'a, da yardar Allah abubuwa za su yi kyau a jihar Zamfara.
To, masha Allahu. To, muna godiya ga bakinmu da amsa gayyatar mu da kuka yi, kuka zo kuka warware wa masu kallon mu zare da abawa akan wannan batu da muka tattauna a kai. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu ta zauren 'yan jaridu, inda muka tattauna akan matsalar ƙarancin man fetur a wannan jiha tamu ta Zamfara, inda kuka ji bayanai daga bakin ciyaman na IPMAN da kuma sakatare na task force da kuma ciyaman na NURTW akan wannan matsala. Sun ba da hanyoyi da shawari ga mutane da kuma gwamnati ta yadda za a ga an kawo ƙarshen wannan matsala. Duka duka a nan muka zo ƙarshe. Ni Samira Ibrahim nake cewa mu haɗu wani lokacin.